Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Nur Iman na marubuciya Fatima Muhammad Gurinjo, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Muna isa ya tabbatar da cewa gocewar kashi ne, haka aka riƙe ni da kuka da komai aka gyara. Mama sai mita take yi wai na cika ragwanci. Biyan shi tayi muka fito muka da gida ina share hawaye. Wanka ne na shirya cikin riga mara nauyi duk a ɗakin mama. Komai nawa yake dan ban ci daraja a bani ɗaki ni kaɗai ba kamar sauran 'yan matan gidan. Ido na alimshe nake tariyo rayuwar mu ta baya. Malam Musa Muhammad ɗan asalin ƙauyen Wudil ne na jihar Kano. Yana da mata ɗaya da yara takwas. Ya jima yana sana'ar direba kuma har Allah ya karɓi rayuwar shi sana'ar da yake nan. A sana'ar ya sayi gida a nan hayar Rigasa, suka dawo nan da zama a nan cikin Kano gaba ɗaya da yaran shi. Yaran shi sun yi boko duk da shi bai yi ba. Baba shine na huɗu a cikin 'ya'yan shi, yana da ƙanne guda huɗu. Gwaggo Kamila, Gwaggo Saratu, Gwaggo Hindatu, sai kuma Baffa Audu. Yayan shi uku duk maza ne. Baffa Isha'u, sai Baffa Mu'azu, sai kuma Baffa Sama'ila. Duk mazan sun yi karatu daidai gwargwado iyawar mahaifinsu kafin rasuwar shi, inda babana ya difloma ɗin shi a fannin Mascom. Ya auri umma na Aisha ne a can garin Malumfashi na nan Katsina, inda ta kasance ya ɗaya ce tilo a wurin iyayenta. Bata yi wani karatun kirki ba, iyayenta suka cire ta suka aurar da ita. A lokacin ya fara aiki a matsayin ƙaramin ma'aikaci a gidan Radio Freedom. Suna son junansu don zama amana da soyayya suke yi, wanda jigon shi ya kasance haƙuri. Har umma na ta shekara 4 bata taɓa ko da watan wata ba, wanda hakan ya sa gwaggwanni na da inna mahaifiyar baba suka matsa ya ƙaro aure, amma ya ƙi sam. Sai da suka fi ƙarfin shi inda ya auri ƙanwar matar babban shi Sha'u, wato Hadiza, wacce muke kira da mama. Zuwan mama da kwanaki kaɗan ciki ya bayyana a jikin umma na. Sosai baba ya ɗauki son duniya ɗora a kan cikin. Sai na kam da suka ji labari sai kunya yanda suka dinga mata ya baibaye su, suka dawo suna son cikin suma. Ƙwarai umma ta wahala a wurin haihuwa har Allah ya sa ta sauka lafiya inda aka same ni. Ba ƙaramin farin ciki su inna da baba suka yi ba. Har mama ma kamar za ta haɗiye ni. Zan iya cewa son da take min yafi na umma na a gani na fa kenan. Aka saka min sunan inna wato Sauda, yayin da mama ta saka min inkiya Nur. Nur Iman. Shekaru na 2 a duniya umma na ta ƙara haihuwa, nan ma mace ta samu, Hafsa sunan mahaifiyarta ce. Kuma bata yarda a ɓoye mata sunan ba. Bayan Hafsa da shekara 2 ta haifi Nafisa, daga ita da shekara 2 ta samu Al'amin, sai Ilham, yayin da Ikhlas ta kasance auta. Har rana ta yau mama bata sake haihuwa ba, kuma san bata nuna damuwarta akan hakan ba. Tunda ta ɗauke mu a matsayin 'ya'yanta, ita ma ƙarshe ma kyauta ta aka bata sukutun baba ya bata ni ganin yadda take kula da ni kamar yadda ta tsuguna ta haifa. Mun girma da son boko kamar yadda baba ya tusa mana ra'ayin hakan. Haɗe da sauran 'yan uwana mata yayin da suke tausayin mu ganin yadda Umma ke nuna halin ko in kula da rayuwata. Zan iya cewa ban taɓa mintuna 2 cikakke muna magana da ita ba. Kwata-kwata bata san komai nawa ba. A haka har na girma na yi wayo, maimakon in ji na tsane ta, amma son ta da son kula ni ya shige ni, sai na dinga shishige mata amma tana ta hantara ta. Wata rana har duka na take in na matsa mata da magana. Ko in na shigo gidanmu sai ka rantse da Allah ita ce kishiyar mama kuma ita ce mamana. Ban san daɗin uwa ba sam, ban san ɗuminta ba, ko ɗakinta na shiga sai ta koro ni waje. Ko kitso take yi wa ƙannena in na je ba za ta yi min ba. Sai ta ware ni, ta ware ni a gefe ba ta shiga harkata, sai dai in zauna daga nesa ina ganin yadda take wasa da dariya da ƙannena. Wani lokacin har ɓuya nake a bakin ƙofa. In ta leƙo su ina kallon su ina hawaye. Ba ta taɓa sakan min fuska. Ba wanda nake yawan mamaki kamar ita, ina tunanin anya ko uwata ce? Ina girma siffar jikina na ƙara bayyana da kyan da Allah ya bani, wanda in ka ganni da umma na kamar photocopy. Ban da ƙiba haka kuma ban da rama a jikina. Jikina a murje yake da kalar fata ta mai ɗaukan hankali saboda chocolate ce.
Chocolate ɗin ma irin mai tsada. Saboda tun ina JS2 samari suke layi a ƙofar gidanmu, don Allah ya yin da farin jinin samari. Hakan ya sa baba ya sha alwashin aurar da ni ina gama sakandare. Duk da yadda nake son na yi karatu don ni ce ta gaban goshin shi, yana son cika min burina na zama babban lecturer a duniya, amma yana shakkar yadda ake zuwa mishi da magana, abin har tsoro yake bashi. Kamar yadda na faɗa a baya, tun ina JS2 Bello ya fara takura min da nuna yadda yake so na. Ya kuma tabbatar min ba zai iya rayuwa idan babu ni ba. Tun ina share shi har na fara sauraron shi. Ina cikin zana jarabawa ta ta ƙare sakandare, baba ya kira ni ya tabbatar min ba zan ci gaba da karatu ba. Zai aurar da ni. In ina da wanda nake so in turo shi, in ya yarda sai in ci gaba da karatu a can. Ba ɓata lokaci na gabatar da Bello, ya koyi farin ciki sosai kamar zai haɗiye ni. Da aka ba shi ni kuma a lokaci ƙanƙani, ina gama ne ko aka aura min shi. Amma kayan takaici, a daren ya sake ni ba tare da wani kwakwaran hujja ko dalili ba, wanda hakan ya sa baba da sauran 'yan uwan shi suka kusan kashe ni. Ba su yi la'akari da laifin nawa ne ko ba nawa ba ne. Abin da ya fi min zafi kuma sanda nake yi wa Bello, amma aikin gama ya gama. A shekaru na 18 har na zama bazawara. Tun baba na haɗe min rai bayan dawowar mu gadon kaya har ya daina, ya fara min nasiha a kullum yanda rayuwa take da kuma fa'idar zaman aure. Duk laifina yake gani ba laifin Bello ba. Abin takaici kuma yawancin nasiha shi tana karkatuwa ne ga girman laifin zina. Wato shi ma ya yarda da rashin kai mutunci na gidan Bello kenan. Hakan ne yasa Bello saki na. Hakan yana sa ni kuka sosai da ƙona min rai. Bayan mutuwar aure na da Bello da watanni 7, na haɗu da Ahmad, matashin saurayi ne mai ji da kuɗi. A asibiti muka haɗu. Ba mu wani jima ba muna soyayya, ya nemi turowa. Na faɗa wa baba ya dinga shi min albarka. Babu ɓata lokaci aka yi biki, aka ɗaura min aure da Ahmad. Bayan ɗaurin aure angwaye sun kasance suna turowa amare saƙon jin daɗin sa, amma ni saƙon baƙin ciki da takaici shi Ahmad ya turo min. Bayan an watsa ya kira ni a waya ya ci min mutunci akan ni ashe bazawara ce ban faɗa mishi ba. Shine aka cuce shi, ashe ni yar iska ce, wa ashe yawon iskancin da nake yi yasa mijin can baya ya sake ni. Na yi kuka har na gaji da wannan sharrin, haka aka kai ni, tunda aka kai ni kullum wulakanci, har duka na yake yi, sai dai bai taɓa kwanciya da ni ba. Na sha wahala sosai a gidan Ahmad na wata 6 kafin ya sake ni na dawo gida. A lokacin hawan jini ya kama baba. Kamar aure na na farko, har gida su Gwaggo Kamila suka zo gaba ɗayan suka lakaɗa min na jaki. Ba ni da dama da sakewa a cikin gidana. Kulanin da mama take yi ya sa ni dawowa daga duniyar tunanin da na faɗa. Iman, tashi ki yi bacci. Baki yi sallar isha ba gashi har ƙarfe 10. Tashi maza ki yi sallah. Salati ne ina miƙewa daga kwancen da nake yi, na faɗa ban ɗaki. Alwala ne na fito na samu mama ta gama shiryawa za ta tafi ɗakin baba, da yake ita ce da girki. Sallama muka yi ta fita, ni kuma na sallah na koma kan gado na kwanta. Ƙara wayata ta fara yi tana neman agaji. A kasalance na sa hannu na ɗaga. Haka kawai wani lokacin sai in manta ina da waya saboda ba mai kira na. Sai ƴan uwa ne, su ma ƙirgargu ne saboda duk haushi na suke ji. Har gwara Hafsa, amma sauran ƙannena da suka yi aure ba mai kira na. Haka gwaggwanni na ko na kira su ba sa ɗagawa. Na rasa wannan wace irin ƙaddara ce. Haka nake tunani ina da godewa Allah, ina kuma roƙon sa da ya kawo min mafita. Sake shigowar kira waya na ya dawo da ni daga tunanin da na faɗa. Da sauri na ɗaga tare da cewa "Salamu alaikum," na furta cikin sanyin murya. Murmushi na saki jin muryar Zara tana cewa, "Amma baki da mutunci Nur. Yanzu baki yi saving ɗin namba ta ba? Dan daga jin yadda kika yi min sallama baki san wace ce ta yi kiran ba." Cike da murmushi na ce, "Sorry Zara, wallahi shaf na mance ban yi saving ba, amma kar ki dami, yanzu nan zan yi. Ni dai Allah na yi fushi tun faɗa zane saving ɗin nan baki da my bestie, amma ke baki ba." Cikin mamakin halin sangarci irin na Zara na ce, "Amma ke Zara yar auta ce ko?" Ta ce, "Yes. Anti Ruma, ya Abdul, ya Hafiz, Anti Kaltum duk auta suke ce min, har Umma ma da Abbu." Na lura Zara yarinya ce don na tabbatar zan bata akalla shekaru 4 zuwa 5, amma zan ɗauke ta kawa don tana da daɗin zama. Kuma Kuma ma ni ta fi ni kiba da tsawo, dan doguwa ce sosai ba kamar ni da nake tsaka-tsaki ba. Ita ma na tabbatar da ta san asalin shekaru na, sai dai ta riƙa kira na da anti. Ga auren rakin kuma da na yi. Lalle auta, ni ma haka zan dinga ce miki. Turo baki te ta ce, ni dai ba zan yarda ba, sai dai ki ce min my bestie. Na ce, okay bestie, duk yanda kike so haka za a yi. Ke, gobe fa muna da lecture ɗin Dr. Abdulkarim, kuma ƙarfe 8 ne, dan Allah ki zo da wuri, kar ki latti ya kore ki. Cikin sanyin jiki na ce, okay dear, insha Allah sai mun haɗu. Bari na zo na kwanta. Sallama muka yi, na kwanta bacci. A karo na biyu kenan da na dun faro class ɗin. 8:06, da yake ban samu bacci cikin dare sosai ba sakamakon ciwon kan da ya dame ni. Sai dab da asuba tukunna na samu bacci ya ɗauke ni. Ba ni na farka ba sai ƙarfe 7. Na yi wanka na shirya na taho 8 da mintuna 6. Zuciyata na dukan tara tara, sai dai bana jin zan iya koma da baya, saboda bana son samun matsala da course ɗin shi. Sam gashi yanzu attendance na biyu ne yake neman wuce ni. Na jiya zuciya na sauke, sannan na tura ƙofa a hankali na saka kai. Muryar shi da ke tashi a hankali cikin sanyi yake magana ta doki dodon kunne na, wanda har sai da na ji faduwar gaba da na rasa dalili. Ba tare da na kalli inda yake ba na nufi karasawa cikin ajin. Sai dai ko taku biyu ban yi ba na ji shi yana cewa, ke, fitan mun daga aji. Ɗago idanuwa na ne da niyyar bashi haƙuri, amma me baki na kwata-kwata ya ki bani haɗin kai gurin motsa shi har muryar ta fito. Saboda harɗewa da idanuwan mu suka yi cikin na juna. Wani irin kallo yake jifa na da shi da yasa ba shiri na juya na fice, jikina yana tsananta rawa. Ina jin tsakin shi a cikin microphone ɗin, sannan ya ci gaba da bayanin shi cikin nutsatsiyar muryar shi mai tafiyar da hankalin mai saurare. Wuri na samu na buga tagumi cike da jimamin sake makara a class ɗin bawan Allah nan da ta Abdulrahim. Kamar yadda Zara ta ambaci sunan shi. Ina nan zaune har ya gama lecturing ya fito kamar jiya, yau ma baƙaƙen ƙananan kaya ne a jikin shi. Ko dan ya san suna mishi kyau ne yasa yake yawan sakawa? Oho. Ido na na kan shi har ya buɗe wata Mercedes Benz ya shiga, ita ma baka, ya ja da gudu kamar dai jiya ya fice. Ajiyar zuciya na sauke tare da kawai da kaina daga hanyar da motar ta bi. Jin hannu a kafaɗa ta ya sa na wayoyo. Kallon mai hannun na yi na murmushi ganin Zara ce. Fuskar ta a turɓune kamar za ta yi kuka. Cikin dariya na ce, lafiya autar Ummu? Ƙara turo baki sai ta ce, wani me yasa kike haka ne? Me yasa kika zo a latti? Please, wallahi Dr. Abdul cewa yayi in baka da 75% a attendance ɗin shi, to ba za ka ci exam ɗin shi ba. Matsa mata ne ta zauna, ina mai sauke ajiyar zuciya. Na ce, insha Allah ba zan ƙara ba. Yau ma da dalilin yin hakan. Girgiza kai ta yi tare da cewa, amma me yasa kike son yin latti? Kuma in kin san kin yi latti ki daina shiga. Wallahi ina jin zafin yanda yake miki. Yana ci miki mutunci a gaban 'yan aji. Girgiza kai kawai ne na shiru don na rasa me zan ce mata. Tashi mu je masallaci mu ɗan yi karatu kafin 2, sai mu shiga wata lecture ko? Mikewa ta muka fara tafiya muna a hira har muka isa masallaci. Daga can baya muka zauna muka baje hand out na chemistry ta fara koya mun. Da abin da ban gane ba sai da ta koya mun. Ba mu muka motsa daga nan ba sai ƙarfe 1 muka yi sallah muka fito zuwa cafeteria. Abinci muka ci wanda Zara ce ta biya kuɗin. Duk da yanda na yi ƙoƙarin hana ta, amma ina, sai da ta biya. Ƙarfe 2 muka koma muka yi wata lecture wadda ta yi min daɗi sosai, wacce har nake ganin in dai na ci gaba da tsayawa ina mai da hankali na, damuwa ta za ta ragu. Mu je mu yi sallah kafin a zo ɗaukan ki ko? Na faɗa ina kallon Zara da ke chatting a wayar ta ƙira iPhone 11 Pro. Ba tare da ta kalle ni ba ta ce, yes, kin san kanan nan idan yamma ta yi wani haɗaɗɗen go-slow ne yake riƙe ka. Kafin ka je gida sai wajen ƙarfe 5. Murmushi kawai ne ina mamakin surutun Zara. Abu ɗaya zaka tambaye ta amma ta baka amsa sama da 20. A natse muke takawa, musamman Zara yar gayu da tafiyar ta ma kaɗai abin kallo ce. Ga shigarta ba wata mai nuna tsaraici ba ce, ta je iya shiga ne kawai, daga gani ka san daga gidan arziki ta fito. Hutu ya gawa bin jikinta. Kallon jikina ne, ba laifi, sanye nake da material doguwar riga da bakin hijab da bakin takalmi, sai bakin agogo da yar jakata madaidaiciya, daidai gwargwado irin ta talaka. Na san mutane za su yi ta zagi na da zinɗin na makalewa 'yar masu kuɗi. Wasu da yawa suna son kawance da Zara, amma na kula ko ta kansu ba ta bi. Bayan mun yi sallah mun fito muka nufi hanyar barin makarantar.
Tun kafin mu shiga ta kira direba ɗinta aka zo ya ɗauke ta, hakan ya sa ba mu yi wani nisa ba muka hangi motar. Wanda ni ban ma gane ba da yake ba da ita aka zo ɗaukan ta jiya ba. Yau ma ta yi da in shigo ta sauke ni amma na ƙi. Fushi ta tafi abinta. Zara kenan. Da kin san irin maganar da shiga motar gidanku zai ja mun da baki fara mun ta yi ba. Na faɗa a raina ina taron mai mashin inda ya zo wucewa. Ciniki muka yi da shi sannan muka fice daga makarantar. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi.